Dijangala, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim.
Cikin tsananin tashin hankali sai ga Amma ta aiko a kirawo ni, kila wani ne ya sanar mata halin da ake ciki. Tafiya ne sashin nata, ina zuwa ta kamo hannuna muka shiga cikin ɗakin ta. Bata saki hannuna ba har sai da muka karasa kujerun da ke harabar ɗakin. Cikin tsananin tashin hankali ta shiga ban haƙuri. Ki haƙuri Khadija, dan Allah, dan Allah ki yi haƙuri. Amma ki shiru, na san komai kuma wallahi na gane ba a hankalinsa yake ba. Insha Allah nan gaba kaɗan komai zai daidaita da yardar Allah. Na ƙarasa faɗa ina mai riƙo hannunta na zaunar da ita a kujera. Na koma an ɗauko ruwan sanyi na zuba a kwaf na miƙa mata. Sha an ki kwanta, dare yayi. Murmushi ta yi da alamun ta ji daɗin maganganuna. Daga ƙasa na nemi waje na zauna, TV na kunna na kai tashar karatun Alƙur'ani. A hankali sautin ƙira'ar su dai sai dinga tashi. Haka muka kusan raba dare da Ammi, sannan ta ce na je ɗakin gefen nata na kwana a can ciki. Ba musu na miƙe, don wallahi bacci nake ji. Sai da na yi sallar nafila sannan na kwanta, bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Wasa wasa sai da na kusa shafa sati 2 a sashen an miƙe madagas Abdullahi ya kafe kan wallahi ba zai bani sashen ta na zauna ba a ciki. Ai nasa ne, ban wani damu ba saboda dama wajen Ammin ya fi man daɗin bacci cikin kwanciyar hankali. Ban san wanda ya gaya wa Sarki Salman bana kwana a sashi na ranar wata sanyayyar asuba. Na je turara magani kawai ya same ni da magana. Ƙasa ƙasa ya shiga kallo na ina hankalta da shi. An ce min ba kya kwana a sashen ki, wai a ina kike kwana? Sashen Abdullahi kasa aka kai ni, so yanzu ya dawo yana buƙatar wajen sa. Wajen Amma nake kwana. Da magana ne na bashi amsa a gyatsa ne, haushi yake bani. Sanyin sa yayi yawa kamar ba sarki ba. Shiru yayi yana danna iPad ɗinsa, can ya dago ya ce ki shirya komai naki. Ginin bene ɗin da ke kusa da wannan an gama gina shi, ki kwaso kayan ki ki dawo. Na kwalalo idanu ina girgiza kai akan wani dalili. Gaskiya gaskiya bana son nan, ka yi haƙuri. Wani kallo ya watsa min ya ijiye iPad ɗin hannunsa. Miƙa ne daga gefen da nake ne hanyar fita ina mai ijiye bana ɗin da ke hannuna. Ke zo nan, ya fara cike da kasaita. Wai ke sai ka ce yar aikinsa. In taɓa baki na tsaya ina inda nake ban jiyo ba. Takuwa ya har wajen ƙofar da nake, na matsacin ƙarshen ƙofa na takure. Kasa jura kallon idanuwansa ne da ke sakale ta cikin gilashi. Ya sa hannu biyu ya tokare na tsaki yana tauna ƙasar leɓensa. Kika ce me? Maimaita abin da kika ce. Na haɗiye kakkauran abu a wuya na. Kamshin turaren jikinsa da na suka haɗu suka ba da wani kamshi na daban. Na dan kawar da kaina gefe, ƙirji na sai dukan uku uku yake, bakin sa ya kawo daidai kunne na. Me kike cewa? Shiru ne kamar an jika dan tsako a ruwa, sai raba idanuwa nake. Banda iskanci me na mun haka? Numfashin mu sai haɗuwa yake. Na takura hannuwa na a ƙirji dan na lura karam kamar ya fi kallon sama na yadda gilas ɗinsa yake kallon saitin wajen. Kwalelan ka dai wallahi ban san na yi sabatar baki na faɗa ba. Murmushi ya kawai yana nuna ni. Me kika ce? Na shiga girgiza masa kai ina ƙara matsawa jikin ƙofa sosai. Ki haɗa komai naki ki dawo sabon gidan da ake yi kafin ma. Bai ƙarasa ba aka turo ƙofar da sauri ya koma baya yana so sake rasa. Shahida ce ranta a matakar ɓace. Honi, me na ji kana cewa? Kunnuwa na ne suka jiye min ba daidai ba ko kuwa? Ban gane ba, wani gida za ta dawo? Na ce wani gida za ta dawo? Ta karasa faɗa a ɗan tsawace. Na tsaya ina binta da kallon mamaki. Toshe kunnen sa ɗaya yayi da yatsun sa ƙarami. Haba, ba na son tsawa please. Shahida, me haka? Me wani me haka? Hakan ce ta kawo haka Salman. Ban gane cin amanar da kake min ya wuce tunani ba sai yau. Ta dawo sabon gidan fa ce lalle ka taro babban bala'i. Kana nufin ka ce dama mallakinta ne ko kuwa? Bai amsa ta bai koma kujera ya zauna yana sauke ajiyar zuciya dan ya lura mutum ne shi mara son hayaniya, gashi ita kuma tana da kwakwazo da mita. Kallo na ta yi ta zabga min harara. Zan rama kenan na ga ya dago gilasis ɗinsa yana kallon mu. Na fashe da kuka ina mai komawa jikin ƙofa. Ta sa hannuna na ɗora kaina akai ina kuka. Ya miƙe da sauri yayo waje na yana dafa kafaɗa ta. Menene? Me ta miki? Kutumar kan babban bala'in can ke ni zaki yi wa sharri? Uban me na yi miki? Kai kuma sannu sharu kan baban soyayya. Daga ta fara kuka ka wani miƙe jiki na rawa kana tambayar ta. To koma ka zauna, ba mu gama magana ba. Zai koma kenan na yi sauri na riko hannunsa. Ni za ta nuna wa isa? Lalle zan nuna mata na ninka ta a kissa. Kasa juyowa ya kuma ya kasa tafiya. Na runtsa idanuwa na na fada kan faffaɗan kirjinsa. Duk da yadda gabana yake faɗuwa, abin da ban taɓa yi ba haka na cije don kar ta gane ba abin da ya taɓa shiga tsakaninmu. Shi kansa Salman ya yi mamaki. Na zagayo da hannuna ta ƙugunsa na riƙe shi sosai. A hankali na kwantar da kaina akan kirjinsa na barwa banza ajiyarta.
Wani shegen marayan kukan shagwaba na Shahida har sai da Shahida ta ja dogon tsaki tana cizon yatsa. Ke ni zaki nuna wa bariki, kai kuma ka tsaya saka toto tana maka makirci. Salman, magana nake. Bangaren Salman kuma kasa cewa komai yayi, ga kyakkyawar rungumar da Khadija ta bashi mai ratsa magudanar jini da tsoka dan da daɗi. Gashi kamshin turarukan jikinta sai ƙara saka masa kasala ciki. Bugun zuciyarsa sai ƙara yi yake yi da sauri da sauri. Zuciyarsa bata taɓa bugawa wani ɗan adam haka ba face Khadija. Dama ita kaɗai ransa da zuciyarsa, kai har da jikinsa suke begen samu. Wani lokaci kalilan yake jira bayyana mata komai, amma yanzu ba za ta taɓa gane yana ƙaunar ta ba. Shahida ta sa hannu ta janyo shi cikin izza da ɓacin rai. A gabana, a gabana za ku yi bariki, ba a haife ki ba wallahi. Ke baki suka shigo ki raba ni da mijina ba. A hankali na ya janye hannaye na ya koma kan kujera ya zauna. Daman na sai ai ba dan na riƙe shi ba saki na zai yi. Nan gaba kaɗan za ka zayyana min abin da ya sa ka auro ni, sannan ka ban haƙuri da ɗoriyar takardar saki na. Ba zan iya auren wulaƙanci ba, yanzu ma ina yin haka ne saboda Shahida. Idan ban nuna ba wata ƙofa a tsakaninmu ba, to za ta yi saurin shiga tsakani. Gefen inda yake zaune ta zauna tana shafa fuskarsa da hannunta na dama. I'm sorry please, ka san idanuwana da zuciyata ba za su juri ganin ka da wata ƴa mace ba face ni. Uwa uba waccan low class ɗin da har take ganin za ta yi takara da ni. Just a part mana maganar ginin can. Kar ka sake yin ta, ni a cikin week ɗin nan zan dawo, ita ta koma sashi na. Kar ka manta ni ce matarka ta farko, my love. Dariya abin ya so bani yadda yake kallon agogon hannunsa yana cije leɓe, da alama ko sauraron ta ma baya yi. Ni ma agogon da ke sakala a jikin bango na kalla, ganin ƙarfe 7 saura kwata na safe yasa na matsa kusa da su. Sarraf na zauna akan cinyarsa daidai sitin kunnensa, na shiga faɗa a hankali yadda za ta iya jiwa. My whole world. Da kyar na karasa, shi kansa Salman sai da ya kware na bubbuga bayansa saboda tsantsar mamaki. Shahida kuwa ta cika ta yi fam za ta fashe. Ashe daga gaske kake, a gaban matarka ba za ka iya kira na da sugar plum ba? Anyways, ni zan koma sashi na, na gaji sosai, ka san jiya ba mu yi baccin kirki ba, ana ta abu ɗaya. Zan dawo later mu karasa daga inda muka tsaya. Oh yes, maganar sashi na, zan dawo a yau ba sai next week ba. Bye, ka kula min da kanka. Light kiss na sakar masa a gefen kumatunsa, na fice da sauri ina kambama ƙoƙari na, ina jiyo kwazon Shahida tana surfa zagi da masifa. Na gintsa dariya ta na koma sashin Amini. Kaina na yi mamakin acting dina. Dole na ba wa Adda Maryama labarin abin da ya faru. Daddin koyarwar ta ce sai ƙarin rashin tsoro na da Dije Oganiya kaya nake ban san na gida ba. Oganiya yar baffanta ta gajiyar mai yar hakiya. Tamkar sabuwar mota haka Shahida ta bace daga sashin Salman zuwa na Sigin Biya Huwaila. Tana tafa tana share hawayen takaici. Lalle Khadija ta taro World Cup, za ta yi da na sanin shiga ragarta. Shi kuwa Salman bawan Allah shiru yana nazarin kalaman Khadija, ya san duk dan saboda ta kona Shahida rai ne ta yi haka. Amma me yasa ne haka, ya tambaye kansa. Saboda kana kaunarta, zuciyarsa ta bashi amsa. Kishin gidaye akan kujerarsa yana shafa inda ta sumbace shi. Da ya shafa sai ya murmushi kamar zararre. Da ƙyar ya iya miƙewa ya hau sama aka shirya shi shiga fada. Sai da ya shiga ya zauna, sannan dogarawansa suka rufe shi, sauran 'yan zaman fada suka fara shiga. Kowanne sai an masa kirari tukun sannan ya zube ya kwashi gaisuwa wajen sarki. Shi dai Salman yana zaune ne kawai, gangar jikinsa ce a nan, amma gaba ɗaya zuciyarsa na ga tunanin acting ɗin Khadija. Ya furta ba tare da ya san ya faɗa ba. Allah ya ƙara sarki lafiya. Magana kai shiru ya ci gaba da sauraron bayanin Shamaki. Gaba ɗaya zaman fadar ranar cikin walwala ya yi ta. Ta cikin rawani yake murmusa a duk lokacin da ya tuno kalaman Khadija. Bayan an tashi daga fada, manyan 'yan majalisar sarki suka nemi ganin sarki, ya ba su dama. Bayan ya tashi daga inda yake ya koma falon sirri, daga shi sai waziri da ya yi musu iso har cikin babban falon sirrin da sa da ke cikin fadarsa suka shiga. Bayan an musu iso, Salman na daga gida kansa a sama, da alamun har yanzu ya lula duniyar tunanin Khadija. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ga suwan bai Galadima da ciro maza a yi magana da kai, cewar waziri. Salman na daga kishingiɗe ya miƙe zane na gyara zaman gilasis ɗin fuskarsa. Gurinka muka zo, tunanin me kake yi haka? Ba haifa kai ba balle a ce hayaniyar yara ce ke cake maka kai. Wambai ya faɗa yana dariya. Ka ji Wambai da wata magana, mutumin da bai da kwan halittar haihuwa ta ina zai same su? Galadima ya bashi amsa yana murmushi shi ma. Me ake cewa namijin da baya haihuwa ne? Mace dai juya ake cewa ko namiji kuma sai dai a ce masa baho.
Cewar Ciroma da ke gefe. Suka sheƙe da dariya baki ɗaya, banda Salman da Waziri. Waziri ya haɗa rai ta yana mazurai. Cikin tsananin ɓacin rai ya dube su. Menene haka ne dan Allah? Wannan wani irin wulakanci ne da tsagwaron shirme? Ya za ku zo kan sarkin mu kuna wasu maganganu? Da na san shirme za ku zo ku yi, da ba zan yi muku iso ba ma. Yau Waziri, banda abin ka, ai shigowa sashin sarki ko an mana iso ko ba a yi mana ba dole mu shigo. Su waye suka ɗora sarkin akan kujera idan ba mu ba? Kar ka kauce hanya yanzu, ba sai an jima ba sai mu nemo sauran 'yan majalisa a sauya ka da wani. Daman kai shishigin ka yayi yawa a gurin yaron nan, cewar Galadima yana magana ne cikin izza. Waziri ya shiru ransa a mungun ɓaci, sai dai bai ƙara cewa komai ba. Salman da yana zaune yayi shiru kawai yana sauraron sa. To kai Salman, wajen ka muka zo, kuma gaskiya magana ba za ta yi a gaban Waziri ba, dan bai san ma maganar da muka zo yi ba. Saboda me ba za a yi a gabana ba? Dan ban san abin da za ku tattauna, ban isa bane ko ban kai ba? Waziri ya tambayi Ciroma cikin tsantsar mamaki. Baka isan ba ko baka kai din ba, saboda haka tashi ka bamu waje. Kai ma ba ma shigowa idan kuna tare. Babu inda zan ji, ku ba ku isa ku bani umarni ba wallahi. Nan wajen gaba ɗaya maganar mutum ɗaya zan ji kai, wato Sarki Salman. Bayan shi ba mahalukin da ya isa na taɓa hannu ku shigo idan muna tare da shi. Me zai sanya ni keɓewa da shi kamar wani mara gaskiya? Suka Ladima suka harzuka suka fara magana sama sama. Sarki Salman ya cije leɓensa na ƙasa yana ɗaga masa hannu a hankali. Enough please, Waziri, zaka iya tafiya, ka yi haƙuri. Waziri ya zubi a ƙasa yana ɗaga hannuwa. Tuba nake ranka ya daɗe, amma me suke nufi da ina keɓewa da kai? Kidan zargi na suke yi da yin wani abu? Wallahi ba zan cutar da kai ba ranka ya daɗe, kai amana ce a gurina. A raina ma bana jin zan iya cutar da kai ba, bare har na aikata. Amma Allah ya ƙara maka lafiya da ƙwarjini, zan fita yanzu, a huta lafiya. Ficewa ya bayan ya zabga su Galadima harara, don yana da yaƙinin zuwa suka yi masa wani abun na tilas. Wani dogon tarihi suka fara ɗauko wa Salman, wannan ya saki wani ya kama, haka suka yi ta yi. Duk Salman ya gaji, sai limshe idanu yake a hankali. Wanda ya karkare da yanzu dai abin da muke so ko muka yanke shawara kamar yadda kaka da kakanni suka yi har hakan ya zama al'ada, ya zama wajibi akan kowane sarki, kaga kuwa akan ka ba za a soke ba. Ciroma ya ci gaba daga inda Wamba ya tsaya. Bayan bula mana ƙasa da kai a idanuwanka ka auro bare wacce ba jinin sarauta ba, ba ta cikin rukunin sahun masu mulki ko sarauta, ka jajibo mana yar talakan talak marar asali wanda hakan ta na goma bana tunanin yayi arziki, amma saboda tsabar ka raina mu shine har kai sai za ka yi auren ka sannan ka sanar mana. Shin yaushe ka fara ɗaukar kanka kai sarki ne? Na ce yaushe? Salman da ke gefe ya shiru kawai yana kallon gefe. Galadima ya ja tsaki yana tura flower space ɗin da ke gefen kujerar da yake, wanda har sai da hakan ya zanto sanadiyar fashewar ta. Ana magana kana yin shiru ko? Wannan ɗan iskan halin a wajen uwarka ka samu, ita ce duk ta koya muku girman kai, kuna jin kanku. Yo ai barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Babanka ma haka ya rakito mana mahaifiyarka yar dogari. Me yafi wannan kaskanci? To ka buɗe kunnenka da kyau ka ji, ko dai ka karo auren mata biyu yan cikin dangin sarautar mu, ko kuma ka sauka daga karagar mulki wanda ya dace ya hau. Ina fatan ka fahimci magana ta. Salman ya shiru kai yana bin sa da kallo, sai daga Ladima ya sake maimaita tukun, sannan da kire cire idanuwansa sakale da gila sai kalle su. Yanzu ba na jin daɗi, kuma a gani na tara matan aure a gare ni ba shi da wani amfani tunda ba haihuwa nake yi ba. Idan har na tara su a haka na zalunce su. Shahida ta ji ta gani ta ce za ta zauna da ni a haka, wannan ma akwai dalilin auren mu kuma. Bai ƙara saba, Galadima ya katse shi da sauri yana cewa zancen banza kawai. To yadda waɗannan suka yadda za su zauna da kai ba tare da sun haihu ba, su ma waɗanda za ka ƙara aurewar za su zauna, me yayi a ciki? Shikenan, amma zan yi shawara. Shikenan, amma zan yi shawara. Shawara da ba Waziri ko? Ho ho ho, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Lalle daga kai har wazirin kuna gab da yin murabus kuwa. Ka san an ce sarkin yawa ya bi sarkin ƙarfi. Ba ma wannan ba, yanzu a ce wancan ginin da ka sa aka narka dukiya sama da ƙasa, dama na shegiyar amaryar da kayo ne, dama ba na Wambai bane, shine gidansa ke yoyo idan an yi ruwa. Ko Abdulkadir da zai yi aure kwanan nan tukun na mawa wanne munafikin ka ba wa kwangilar yin ginin har aka yi nisa ba wanda yake da masaniya sai gab da gamawarsa. To zancen komawar matar ka ta biyu babu shi, sai dai Gimbiya Shahida ta koma ko Wambai ko Abdulkadir ya aure ya zauna a ciki. Ciro mai karɓi zancen da a zahirin gaskiya dai Salman baka kyauta ba. Ya za a harka aiwatar da aiki ba tare da masaniyar mu ba? Shin me ka ɗauki kanka sarki? Wambai ya kece da dariya yana bubbuga hannun kujerar da yake kai. Wato kila yanda mutanen gari suke masa kirarin sarki shine yasa ya fara jin kansa shi sarki ne ko? Har yake ganin masarautar nan tasa ce.
Ya yanki fili ya yi gini. Dukkaninmu nan tsatson sarautar nan ne, don haka kowanne a cikinmu yana da gadon wannan gidan da ka gina. Kowanne yana da ikon zama a cikinsa. Salman ya shiru kawai yana jijjiye zoben azurfar hannunsa. Ku tashi mu tafi, duk abin da ya biyo baya ka kuka da kanka. Kuciya suka yi baki ɗayan sirrinsa a matakar ɓace. Waziri ya shigo, kallo ɗaya yawa sarki ya san lalle yana cikin tashin hankali. Kwantar masa da hankali ya shiga yana ƙarfafa masa gwiwa, sai da ya tabbatar zuciyar Salman ta ɗan yi sanyi, sannan ya masa sallama ya tafi. Yana fita Salman ya miƙe ya shiga ban ɗakin cikin falon yayi alwala ya fito zai tada sallah, wayarsa ta fara haske, Shahida ce ke kiransa. Kashe wayar yayi gaba ɗaya ya tada ya kama ya fara sallar nafilarsa. Zuciyarsa na ƙara nutsuwa, yayi sujjada yana mai roƙon Allah zaɓin alkhairi a cikin rayuwarsa. Gimbiya Khadija. Ina koma ɓangaren Amma na zube a kujera ina haki, ni kaina mamakin kaina nake, lallai na yi ƙoƙari sosai na kuma ballo wa kaina ruwa. Amma na sama akan ya bani daman kiran Adda Maryama a waya na sanar mata komai. Ta yi bani haɗu da sake bani shawarwari, ta ce kuma ga ta nan tafi. Ba jimawa kuma ta zo na raka ta saman Amma, a nan da sanar ma Amman kan cewa zan koma sabon ginin da aka yi a sashen Sarki Salman. Ba ƙaramin daɗi Amma ta ji ba, domin yadda fuskar ta ta ƙara faɗaɗa da murmushin farin ciki, zaka gane ta ji daɗin komawa da zan yi a can. Adda Maryama ce da masu aikin su guda biyu suka nufi sabon shafin nawa don ganin yadda za a yi kwaso tsofaffin kayana a zuba a can. Suna zuwa suka tarar sama da ƙasan an zuba furnitures, komai Italian royal ne, saboda haka kayan sawa na kawai suka ɗauka suka jera min a can. Aka yayyafa ruwan magani da turaren habbatus sauda da ta zargade da sauran magunguna da malam ya harhaɗa, ciki har da na tsari aka rataye a ƙofar shigowa. Ta WhatsApp Adda Maryama ta turo min hotunan ko ina ina nuna Ammi, zuciyata sai hasaso Shahida take. Shin ko a wani yanayi take yanzu? Oho, kai ba ma ita kaɗai ba, har da su Gimbiya Jalila, duk na gano bakin su ɗaya, amma kowannen su yana da wani ɓoyayyen ƙuduri a zuciyarsa game da Salman da karagar mulkin Basan Bas. Ranar gaba ɗaya Adda Maryamu da masu aikinsa a masarautar suka kwana a sashi na. Amma ta yi min addu'ar tarewa lafiya haɗe da fatan alkhairi, amma bata raka ni ba saboda sabon sashi na ba, saboda gudun abin da zai je ya dawo dangane da Salman ɗin ma a nan yake. Tabbas Nera ta yi kuka a gidan nan, kaya wanda suka amsa sunan kaya gidansu ne a cikin sa, kai har da dustbin ƙirar royal ne. Murmushi na tunowa da ni ɗin ba tabbata zan yi a ciki ba. Nan da ɗan lokaci kalilan da komai ya tabbata zan karɓi takardar saki na na ƙara gaba. Mun sha hira sosai da Adda Maryamu, tana ƙara ɗora ni akan network, sai da muka raba dare muna hira da sannan bacci mai nauyi ya ɗauke mu. Gimbiya ce da sashin ta ta shiga tana kuka, dama akwai lafiyar zaki. Haka tai ta lelewa tana ɗurawa hadimanta kayan babban falon ta, ko haka tai ta farfasa su tana kuka, tamkar idan ta yi hakan magani za su yi mata. Ranar dai mutum uku ta targaɗa daga cikin hadimanta, da ƙyar ta iya janyo waya ta kira mahaifiyarta ta shaida mata komai. Ta ba ta haƙuri da ɗoriyar ta kwantar da hankalinta, Khadija ya sarta za a yi a fitar da ita daga masarautar nan ko da rai ko babu. Sai a sannan Shahida ta ɗanyi sanye sanye a ranta. Shi kenan Hajjaji, na haƙura, amma kamar yadda kika ce wallahi ba zan bari su samu sukuni ba. Tunda ta shigo gona ta sai na nuna mata ita kaskantacciya ce, ya sanarwa wannan banzan bokan aikinsa bai ci ba, don haka kaza ta ubansa. Tana gama ta katsa kiran ta kuma jefar da wayar, ji kake tartsas ta fashe. Tashi ta shige ɗaki, wani kullum magani ta ɗauko ta zuba a ruwan wankan da ta shiga wanka, tana yi tana tsinewa Khadija albarka. Koma ta sabon sashi na yau sati ɗaya kenan cif tunda na koma ban ƙara shiga sashin Salman ba, saboda daga ƙofa ta idan na saka maganin yana nufar sashin sa. Gashi karatun Alkur'ani nake so nake na sauke hizib 60, shi sa kullum ina ɗaki ban cika fita ba. Ko gaida Amma sai bayan kwana biyu nake zuwa. Sai yanzu na dukufa sosai ina addu'o'in neman kariya. Ta windo na ina kallon shige da ficen da Shahida ke yi kullum, sai zariya take safa rana dare. Ta ɗauka ina wajen sa, ni abin ma dariya yake bani. Ba ita kaɗai ba, su bai ma kusan kullum sai na jiyo hargagin su, su zo su yi tungoba ta su yi ta yada magana. Nakan yi murmushi a duk sanda suka yi haka. Ni wallahi gaba ɗaya yanzu ba sa damuna, kuma lokaci kawai muke jira da zai bayyana gaskiyar komai. Yanzu kan alhamdulillah muna samun ci gaba sosai a ɓangaren Abdullahi, domin har ya zana isa sai isa sufilli. Turare masu sanyin kamshi na shafa na nufi sashen Ammi, har a raina nake jin ta, shi yasa bana iya ƙara kwana biyu ban leƙa mata ba, musamman da magungunan taimakon su yake hannuna. Wadataccen mayafi na na yafa akan doguwar rigar jikina ta lace. A hanyar da za ta fitar da ni daga sabon sashi na haɗu da su Gimbiya Jalila. Gaishe su ne suka amsa babu yabo babu fallasa. Sai ina kuma amarya? Gimbiya na jo ta tambaye ni tana karewa kayan jikina kallo. Takaici ya ishe ni, su din ina za su ji da daddaren nan? Na yatsa na fuska ina bin farcen hannuna da ya sha lalle da kallo. Can cike da kasaita hanci, zan kai gaisuwa ne. Daga anguwa kuke ne? Su ma yatsa na fuskar suka yi. A daƙile Gimbiya Jalila ta ban amsa, mun je zagaye ne. Ok, sai da safiyan ku, Allah ya tashe mu lafiya.
Gaba suka yi basu amsa ni ba, ni ma na wuce, ban sake bi ta kansa ba. Ta baya na zagaya na shige sashin Amma, suna zaune da Abdullahi, kunnen su sakale da earpiece. Amma, barka da dare. Barkan mu dai, Khadija. Amma ta ansa ni cikin fara'a. Abdullahi, ya gari, me ake ji ne? Turo baki gaba yana yatsa na fuska. Wani abu ne. Okay, ka ci abinci ko a soya maka favorite ɗinka a haɗa da tea ɗin nan mai daɗi? Saurin kaɗa kai yayi yana murmushi, ni ma murmushin ne. Shi dai yana son wainar fulawa da ruwan shayi marar madara, shi yasa ya dage nake masa, saboda shayin nake zuba maganin da malam ya bayar. Kuma alhamdulillah ana ta samun ci gaba, domin Abdullahi sosai ya rage yawan daren da yake yi, kuma baya shaye-shayen abubuwa kamar sanda na dawo masarautar. Sai dai kawai yayi shiru yana jin waƙa, baya shiga harkar kowa. Waƙar ma so nake hankali a hankali na koya masa kinta ta yadda komai zai daidaita. Ke dai ba kya gajiya Khadija, ki bari su Ni'ima su yi masa. A'a, ba komai, amma bara na yi sauri na kammala. Kicin na shiga, cikin kankanin lokaci na gama haɗa kayan wainar fulawa, na fara soya ina zuba masa a cikin food flask. Ban ɗau lokaci ba na kammala soya, na haɗa masa tea ɗin, na zuba duk abin da malam yake ya ce kamar koyaushe, na kai masa na iji. Sako ka ci, Abdullahi. Lumshe idanu ya buɗe yana murmushi. Na gode ka. Dai ba na hana sunan nan ba, cewar Amma tana gyara masa. Thanks, anti ka. Murmushi ya kaina har girma yake idan na je yana ce min anti kai ɗin nan. Su fa yan gayu komai nasu na daban ne. Gashi mun fara saba da shi. Ammi ba kaɗan ba take jin daɗin hakan, sai da na tabbatar ya cinye komai sannan na mai sallama na koma ɓangare na. Ina cikin tafiya tamkar an ce juya, kawai na hango Shahida sai zuba sauri take. Ko kallo na ba ta yi ba, ta shige ciki wajen Salma. Murmushi ne kawai na shige sashi na, turaruka ne ma na bulbula, sannan na cokala ɗauri na ya koma ture ka gatsiya, wadataccen gashin kaina ya bayyana. Lemon ice drinks na ɗauka, ina tafi ina taunar strawberry chewing gum a bakina. A haka na shiga wajen Salman, bakina ɗauke da sallama. Suna zaune shi da ita, ya tallafa haɓar sai yana kallon kwaf ɗin gabansa da ta zuba masa tea. Ina shiga ta ɗago ta zubga min harara, na yi murmushi ina danna dariyar da ta min. My whole world, barka da dare. Da sauri ya ɗago ya kalle na kashe masa ido ɗaya ganin tana kallo na, bata san da biyu na yi hakan ba. Yaya yaya, barka da dare. Daga shi har ita tsayawa suka yi suna kallo na. Na sake maimaita ina dashare mata haƙora. Miƙewa ta tana fifita da ƙasan mayafinta, duk kuwa da na'urar sanyaya falon da ke sanyaya mu. Yaya, ke ba na son munafunci a gidan uwar uwarwa na zama yayarki. Salman, ka shiga tsakanina da yarinyar nan wallahi, dan yanzu sai mu ɗebi yan kallo. Ne murmushi kai ina so sa tulun fakin ɗin gashi na. Can na cire ɗan kwalin na ijiye a gefe ina kallon irin mayan kallon da Salman ke bin gashi na da shi. Yaya, Allah ya huci zuciyarki. Ni na kai matsayin mu ɗebi yan kallo da ke? Hawa, wane mutum. Koma ta ta zauna tana huci. Na matsa dab da kafafuwan Salman na zauna a hankali, na sa hannu na zaro kafafuwansa da ke cikin takalmi har kwaba, na shiga matsa mata kafafuwansa ina murmushi. Sannu da hutawa. Ka sha zaman fara, kaga yadda suka kumbura kuwa? My whole world, Allah da ya baka ladan mulki ya biya bukatun ka na alkhairi. Limshe idanuwa ya buɗe su a kaina. Shahida ta cika ta yi fam. Salman, magana muke, ka tashi mu karasa maganar sai mu dawo. A hankali sa hannunsa ya dafa goshinsa da shi. Shahida, please let me be. To aiko zan dawo nan sashin naka da zama wallahi, gwara ka zaɓi ɗaya. Shirye bai tanka ta ba. Na guntsa dariyar da ta taho man can na tana da lemon ice ɗin da ke gaba na ɗauka ne na ɗora masa akan hannunsa. Shaka samu coolness, Your Majesty. Kamata ya abarka ka huta wallahi. Ai ban san na janyo ruwa ba. Shahida ta shiga surfa min zagi tana neman janye ni daga kusa da shi. Allah ya huci zuciyarki yaya, ni fa ba da ke nake ba. Idan da ke nake ai da kaina nake kenan, ni da ke ne a wajen fa. Ko kin manta ina maganar jama'a na waje. In ƙarasa faɗa ina turo bakin shagwaba. Gaba ɗaya ina magana ne ina kallon Salman. Yayin da ita kuma tana tsaye kamar muciya tana surba kwankwaso, nan kuwa da ita nake. Wash Allah na, kai na kwana biyu ta kaikayi. My whole tun ranar da ka wanke min shi ɗin nan a ban ɗakin ƙasa bai sake yi ba sai da zai dawo. Dan so samun tsakiyar gashin please, ka ji nawa. Tamkar soko haka ya zama. Na samu kaina na kwantar akan cinyarsa, duk kuwa da tulin fargabar da ke zuciya ta. Hannu yasa a hankali ya shiga so samun kan. Na tsarlimshe idanu ina mai magana a hankali cike da jin hankali. Wash Allah na, gaskiya my Hollywood zaka zama personal hairstyle ɗina. Ni da zaka iya da kamun kalaban nan guda biyu irin ta last week. Wani dogon tsaki Shahida ta sake tana tafa hannuwa. Lallai Salman, shekaru nawa da auren mu, kitson kai na ma baka kalla ba, amma a ce daga yin auren ka har mata kake wankewa kai kitso da wani susa kamar dan daudu. Sai yi magana ne saurin cewa Nan haka baka so sawa, kawo hannun ka ga cikin nan. Ai ban karasa ba Shahida ta janyo hannunsa ya tashi. Na rantse da Allah ba za a dinga bariki a gabana ba. Kai ka ce yar tasha ka ɗebo mana. Salman, mai zan gani? Sarki ne fa kai, shugaban al'umma. Dariya ce ta kubce, na ce, "Haba yaya, dan sarki ne shikenan sai a ce cikin matan nasa ma sarauta zai yi? Haba yaya, dan Allah, ni last week gashi ki tambaye shi." Haka kawai ya tsiri shiga kicin ya soya min kwai. Salman ya kwalalo idanu ne masa gwalo ganin ta juya, ganin kuma kashe ta da ranta, na miƙe na ɗauki ɗan kwalin na ina rausaya. Na manta kwanan ki ne ko? Kar na shiga haƙi. Yaya, a huta lafiya, my whole world, ka kula min da kanka, sai da safe. Fik na yi masa a kumatu na fice da sauri, ban jira cewar waninsa ba. Da kyar na koma sashi na, ina tafa ina dariya. Haka na dinga haɗa stairs tun a bene. Na kira Addamar Yama, ta fara bacci ma na bata labari. Ina jiyo sautin takalman Shahida fu da fice ta koma sashinta. Ranta a matakar tashi. Ina sanar na yi hakan insha Allah, kuma haka zan ta mata har sai ta yi da na sanin aurensa. Alkawari ne wannan na ɗaukar wa gwaggo, zan shige gaba a nema musu lafiyarsu daga shirin sihirin da ake jefa musu. Da komai ya gyaru kuma zan karɓi takardata na ƙara gaba. To mai saurari, kada ku manta ku danna.